Dokto, yana daga cikin babban ƙalubale da ake fama da shi, amma gaskiya bai taƙaita a gidan malamai kawai ba. Domin a kwanakin baya, musamman a jihar Bauchi, an yi ta samun rikita-rikita. Wannan malami ya kai wannan malami ƙara, wannan malami ya kai wannan malami ƙara, har ta kai ga rikicin ya je ga jami'ai na hukumomi, da ƙarshe ana tsare wasu daga cikin malamai ɗin bisa abinda wani zai ƙara cewa an yi mai da'awa abin da bai ce ba, ko kuma an danganta shi, ko an gaya mai kalon da su dace ba. To wannan a gidan malamai kenan, amma kuma yana faruwa a gidan siyasa. Za ga yaro ya ɗauko abu ba me yasa to yaran yanzu ba sa la'akari da wannan ya haife ni a shekaru, wannan ya haife ni a ilimi, wannan ya haife ni a kaza, kuma idan ban girmama shi ba, to ni yaushe ne idan na girma wasu za su girmama ni? Ba me yasa ba ya kake kallon abubuwan ne dai, malam, wa'annan guda biyun nan?
To, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Wato matsalar da yau al'ummar mu take ciki a arewacin ƙasar nan, zance wanda mafi yawan mu musulmai, za mu iya cewa abu ne ya kai mutum ya zauna ya zubda hawaye.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Saboda irin yadda tarbiyya ta taɓarɓare, ta lalace. A yau babu wani mutum da ke da darajar da ya wuce a ci mutuncin shi, a zage shi. Bal ba ma zagi kadai ba, amma sa hoton shi a social media. Iliminsa bai isa ya hana a yi mar wannan cin mutuncin ba. Mulkinsa ko sarauta bai isa hana amar haka ba. Shekarunsa ba su hana amar haka ba. Alherinsa ga al'umma bai isa ya hana yau wani mutum a arewa a ci mutuncin shi ba, kowa ne. Wanda wannan ga masu hankali abu ne da yake alamta mummunar makoma. Muna fatan Allah ya kiyaye.
Amin ya Allah, amin ya Allah.
Kuma wannan abubuwan sun samu asali, babu shakka ba ka cire masu addini. Akwai wanda daga cikin masu addini suka kusan ba da gudunmawa ko suka ba da bulon farko na gina wannan matsala. Kwarai da gaske, wata maganan ba a son faɗinta ne, ta faru ta wuce. Sannan kuma duka dai muna fatan Allah ta'ala ya gafarta wanda suka yi kuskure, kuma Allah ya samu gyara. Amma buɗe ƙofa ta zage-zage da cin mutunci a layin karatu ko karantarwa, wannan ba tarbiyya ta addini ba ce.
Ok, a o ba wani duk malamin da za a ga yana irin wannan soki burutsu da zage-zage, ba musulunci bai koyar da haka ba?
Ai mu muna da abun koyi, shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Eh, gaskiya.
Allah ta'ala da kansa yake ce mar: "Walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlik." Eh, da ka zama mai kaushi, mai kausasawa, mai zuciya wanda take babu rahama, da sabon sun watse sun barka. Saboda haka lafazun sa manzo sallama ya kasance yana da magana mai taushi, mu'amala mai taushi, ta yadda zai ja kan makiyin sira. In kana karantawa, akwai mutanen da suka ce da ba wanda suke ki irin manzo sallama, amma da suka zo kusa da suka zama ba wanda suke so a rayuwar su shi. Mu'amala take canza.
Gaskiya.
Amma ta yaya za a yi a ce malamin addini kuma bai da aiki banda zagin mutane? Ba shakka addini, kamar yadda malamai suke cewa, ya ginu akan raddi. Raddi wajibi ne. In an ce raddi, shi kuma ba na nufin cin mutuncin mutane ba. Addinin musulunci, idan ka kawo abin da yake kuskure, wajibi ne in Allah ya sanar da ni kuskure ne in fito da kuskuren. Amma ta yaya?
Gaskiya ne.
Wanda zai yi kuskure wurin karantarwa, ɗayan biyu ne: zai iya yi bisa kuskure na ƙarancin ilimi ko rashin fahimta, zai iya kuskure kuma na san zuciya. To duka biyu suna da matakai. Malamai sun yi rubuce-rubuce akan yadda ake gyara kurakurai, yadda ake raddi, inda raddi na ilimi. Kuma akwai hanyoyi. In ina da hanyar da zan iya fahimtar da kai ta hanyar da ta dace wurin ka gyara kuskuren ka, to ba buƙatar zan tona ma asiri. Duk da cewa akwai wani lokaci buƙata ta kan sawa dole a fito da matsala saboda yawan mutanen da aka ɗaura akan kuskure don su gyara. To a irin wannan ne baya halatta a jinkirta bayanin gyara. Yanzu misali, muna yin program yanzu, a ce live ne, sai ka sake wani zance wanda yake kuskure a addini, wanda zai bata wa mutane da yawa fahimta su ga addini. To a irin wannan kuskure ne na yi shiru mu tafi saboda dubun dubannai suke saurara.
To amma
To amma in zan gyara, to ni kuma sai in ji tsoron Allah, ya zama nan Kuskuren nake so a gyara, ba mutuncinka nake bi in taɓa ba.
Ito amma mana haka ɗin ma ya kamar bayanin da kai kace akwai matakai wanda aka tsara ko kuma addini ke tafiya a kansu idan aka ga wani akan kuskure domin ya gyara. To shine sai nake cewa a nan shi malamin, tun da kusa duk malaman nan na ƙasa mafi yawan nambobin su mana a bayyane suke. Yau in baka da namba ta daga jihar Yobe, ga ka, ga wani, ga Dr. Kasim, ga wa, ga wa, sai ka samu mutum kusan biyar waɗanda suke can waɗanda ana ganin su tare da ni. Me yasa ba za a tuntuɓe ka ka ba da namba ta ko a ce kai kai min gyara bisa kuskure ba?
Ai malam, asalin mafi yawan gyaran da zamu gyara zai gyaru a sirrance. Wannan ina faɗa maka a hala nadira ne, abin da yake iya ɗan faruwa kaɗan, wanda kuma shi ɗin shi muke ɗauka muka fi yin wato duk wani hargowa da duk wani tada ƙura da cin mutuncin juna da wannan fuskar kaɗai muke fakewa cewa ai wani ya yi kuskure, ya zo ya bayyana a social media, dole mu ma mu zo mu marar.
To haka yi mai gyara. Misali malam, a nan sai ka kira shi ka ce, "Malam, kamar karatun da ka yi ɗin can, ga yanda ka fassara shi, ga kuma yanda yake a mahangogi." Shi mafi yawa da ta musamman ma a tafiya matafiya ta Ahlus-Sunna wal Jama'a, in ka gaya musu kuskure suka gane musu, sukan dawo a wannan teburin, a wannan majalisin da suka kuskuren. "Jiya na yi karatu, na ce kaza kaza, an karar da ni cewa ba haka abin yake ba, ga yadda yake." Shi da ya kuskure, me yasa ba za a yi mai gyara ya zo ya gyara ba? A kai sai kai mai tiriri.
Haka ya kamata dama, haka ya kamata. Wai ina so in tare hanyar abin da ake dogara da shi ake cin mutuncin juna, wannan dan hanyar da kaɗanci take faruwa na irin a ce an tara jama'a an yi kuskure, ya za a gyara, da shi ake fakewa ake cin mutuncin mutane.
Kwanakin baya akwai malami na kusan Professor Mansur Isa Yalwa, ya kawo hadisi na magana cewa duk kuɗin da aka sai da gida aka juya kuɗin a kasuwa, wannan kuɗin hadisi ya tabbatar cewa ba za su kasance masu albarka. Aka yi wuce da kansa ya dawo ce ya jaye magana, ya jaye kaza, ya yi kaza. To bisa wani doron dalili zaka ci mai mutunci bayan ya yi?
Wannan abun da ya Allah sa kamar da alkhairi.
Amin.
Allah ya kara mar albarka.
Amin.
Wannan duk wanda bai haɗu da wannan ba, to bai yadda shi ɗalibin ilimi bane ko malami. Babu wani malami da ya cika da ya isa ya ikirarin bai taɓa kuskure cikin fatawar da yake ba. Alama ce ma ta mutum yana da ikhlasi da neman gaskiya a cikin karatukansa a dinga samun tuntuɓin da yake gyarawa. Wa qul liman yad'i bil ilmi ma'rifatan hafizta shay'an wa ghabat anka ashiya'u. Ka gaya duk wanda yake ikirarin ilimi na ya cika ya tumbatsa, to dan wani abu ya sani kaɗan, amma abin da bai sani ba shi yafi yawa.
Ya hayyu ya qayyum.
Wa fawqa kulli dhi ilmin alim.
Alimun.
Saboda haka muna da damuwa idan Imamu Malik, Imamu Malik, mutum mai matsayi irin na Imamu Malik, Allah ya mar rahama,
Amin ya Allah.
Za a tambaye shi tambayoyi ya ce bai da amsa su. Ba Imam Malik kwanan nan, Ali Sheikh, nake jin wasu fatawoyin shi, abu a jere aka dinga tambaye shi, da an tambaya sai ce bai sani ba, Allahu a'lam, Allahu a'lam. Haka duka haka shari'in ya ƙare, bai amsa tambaya ko ɗaya a cikin. So saboda haka yadda baka sanin ba daraja ce. Kuma yau bari in gaya ma wata illa da ke damun mu.
Daraja ce.
Kaga mutane masu sauraro, wallahi da dama su ne shaidanu. Ban ce duka ba. Yau abin da zai trending shi ake so. So haka idan malami ya fito a social media, yawan kabbara da liking da ziga shi da ake, shi yake hura maka ya je ya shiga abin da ya fi ƙarfin shi, ya ebo wannan, ya ebo wannan. Magana gaskiya.
Subhanallah.
Zaka gani malamai na Allah, yau muna da malamai a kasan nan daga ko ilimi wanda da mutum ya buɗe bakinsa, wallahi ka san ya san abin da yake.
Gaskiya.
Amma ba mai bin shi.
Inna lillahi wa inna
Karatu ya ka zo ka sami yan liking ɗin ɗaya, biyu, kaɗan, mutane kaɗan. Amma wanda zai zo ya rugunsumo matsalar da tafi ƙarfin shi, wanda zai iya jara'a ya zagi uban wani, ya ci mutuncin wani, kai idan kana sauraron karatu zaka kasa gane wannan a musulunci ake yi ko a wajen musulunci ake karatu.
Ya hayyu ya qayyum.
Saboda an maida majalisin ilimin maimakon qala Allahu qala Rasul, wanda babbar manufar da'awar shine a fahimtar da mutane, a tsarkake zuciyarsu, a tsarkake ayyukansu, su zama mutanen Allah wanda suke samun karuwar tsoron Allah da imani ga zuciya. A'a, yanzu kawai ana koya wa mutane rashin kunya, rashin mutunci da kuma ma rena masu ilimin da ainihin addini.
Idan Allah Ta'ala da kansa zai ce ya ɗaukaka darajar masu imani, ya ɗaukaka darajar masu ilimi, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma Allah shi halicci malami, ya halicci ilimi, shi halicci mai imani, ya halicci imani, amma shi da kansa ya ce ya ɗaukaka darajar masu imani da masu ilimi.
darajat.
To kai waye baka dama na ka kaskantar da mai ilimi? Mutum uku a hadisi maza sallama ya ce ba mai wulaƙanta su sai munafiki: shugaba mai adalci, malami mai koyar da mutane addini alkhairi, sannan abu na uku shine ma'abocin furfura, mutumin da ke da shekaru. Ba mai wulaƙanta su sai munafiki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A arewa zaman da muke, babu wani ba abu ɗaya cikin ukun nan da ke sa wani mutum a daga markafa.
Ko ilimin, ko hurhuran.
Kwarai da gaske. Kuma a wannan gabar ina so in ji hankalin matasan mu. Ita tarbiyya daga gida take farawa. Za ka samu mutum wani lokaci har zai kai matsayin mutane sai yana iya tara mutane su saurare shi, amma shi da kansa ya kasa samu wa kanshi tarbiyya ta bara, saboda wanda bai ga darajar iyayen shi ba, ba zai ga darajar mutane iyayen su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wani yaro yana tafi gaban mahaifin shi. Ya ce marka, ya ce yaro, ya ce wannan waɗinka ne? Ya ce babana ne. Ya ce la tamshi amama, kar ka tafi a gaban shi.
Kar ka shiga gaban shi.
Haka. Wala tastasibba lahu, kar ka ja masa zagin mutane.
Kar ka je ka yi abin da za a zagi shi mahaifinka.
Manzo sallama sai ce mar kar ka zauna kafin ya zauna.
Ui, in aka zo ga wuri ka tabbatar mahaifinka ya zauna.
Tajlis qablahu. Sai manzo Allah ya ce la tad'u bismihi, kar ka kira shi da sunan shi. Tarbiya kenan.
Kai.
Saboda haka in ka wanda zai ga darajar uban wani shine wanda ya fara ganin darajar uban shi, wanda zai ga darajar uwar wani wanda zai fara ganin darajar uwar shi. To amma da yawan mu wallahi malam, in aka kefa kyamara muke zama mutanen kirki wurin mu kare abin da muke yawanci, ban ce duka ba, wasu in aka koma gida wannan ɗabbaka tarbiyya sai ta gagara tsakaninmu da iyayenmu, tsakaninmu da iyalanmu. To ta yaya karatu zai albarka?